Mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio Hasken Al'umma, mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasance da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Laraba, 4 ga watan Satumba shekarar 2024. Shirin da a yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zakulo masoya wasanni sai har labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana za mu kalli yadda tawagar ƙasa Najeriya, musamman a fagen wasan ƙwallon teburi a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa a gasar Paralympics da ake keɓancewa kai tsaye masu buƙata ta musamman suke wakiltar ƙasa Najeriya, suka fice daga waccan gasa, inda kawo yanzu ɗan wasa guda ne ya rage zai wakilci Najeriya a wannan rana ta Laraba, inda zai fafata da ɗan asalin ƙasar Faransa kenan a karawar da za su yi a gabar neman samun nasarar kammalawa a mataki mai kyau. Za mu gangara kai tsaye fagen wasan tamola, musamman ma sansanin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa Super Eagles da suka buɗe a birnin Oyon jihar Akwa Ibom, mu kuma shaida muku kawo yanzu adadin 'yan wasannin da ke sansanin tawagar ƙasa Najeriya da kuma 'yan wasanni da a mataki na farko aka wato a damƙawa tikitin gayyata bayan shafe lokuta masu tsayi ba tare da sun wakilci ƙasa Najeriya ba. Kazalika ma dai zuwan Austin Eguavoen a matsayin wanda zai jagoranci horar da tawagar ƙasa Najeriya ya kasance a mataki na ban mamaki, duba da makon da ya shuɗe muka yi magana akan cimma matsaya da aka yi akan Bruno Labbadia ya kasance sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Ko me ya faru, ko ma dai ya abin yake, kasancewar Austin Eguavoen, za mu shaida masu sauraron mu musamman ma a matakin fashin baki tare da sharhi. Tawagar ƙasa Najeriya ma dai ƙan shekaru 20 sun samu sabon ango, wanda shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Warriors mai suna Aliyu Zubairu, wanda hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa a jiya ta ayyana shi a matsayin wanda zai mai gurbin Ladan Bosso a matsayin sabon mai horar da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa 'yan ƙasa da shekaru 20. Don muka je ga shirye-shiryen shiga wargowar wasanni da za a fafata su a gasar PFL mai daraja ta farko baya da aka shiga wasa mako na ɗaya a makon da muka yi bankwana da shi kai tsaye, la'akari da wasan da Najeriya za ta kece reni a ranar Asabar. An ɗage wasannin da za a fafata su a ranar Asabar ɗin, inda suka dawo ranakun Lahadi za a fafata su a matakai daban-daban. Kana ma dai za mu kalli labarin da ya ishi wannan teburi da ke cewa dai Heartland ta maye gurbin ƙungiyar wasan ƙwallon kafa Beyond Limit a cikin jerin ƙungiyoyin da za su fafata a gasar PFL ɗin mai daraja ta farko a sabon kakar wasan da muke ciki. Wace siga, wace hanya ko wasu dalilai ne suka sa aka damƙa wa Heartland a wato gurbin Beyond Limit ɗin? Za mu ƙara faɗa wannan labari tare da shaidawa masu sauraron mu. Za mu kalli jerin wasannin da za a fafata, wasannin share fage na samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda kimanin wasanni 4 zuwa 5 za a fafata su a matakai daban-daban. Waɗannan da masu ƙarin labarai na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri wanda ni Abubakar Sadiq zan ja akala gabatarwa. Malam Jabir Hassan ya shirya tsab wajen ganin ya dafa a matakin fashin baki tare da shiri. Man Jabir, ayiwa masu sauraron musallama.
To masu sauraron mu da kallon mu, barkanmu da safiya kuma salamu alaikum. Kuma Sadiq, kafin mu shiga shirin za amfani da dama wajen miƙa saƙon ta'aziyya da sanar da jana'iza da za a yi da misalin ƙarfe 1, wanda uba ne ya rasu, Bardan Kano kenan, wato hakimin Bichi Alhaji Idris Bayero. Allah ya mishi cikawa a yau ɗin nan, kuma yanzu ina samun sanarwa za a yi jana'izarsa da misalin ƙarfe 1 a nan Ƙofar Kudu. Muna addu'a cewa Allah ya ji kansa, Allah ya ba iyalinsa haƙurin jure rashinsa.
Allahumma amin. Dan tamu ta zo, Allah ya sa cewa mu cika da kyau da imani. To bari mu dangana ga farawa a wasannin Paralympics da ake fafatawa baya ga Olympics da aka kammala. Paralympics ma dai a bisa al'ada akan fafata shi ne wasannin da aka keɓancewa masu buƙata ta musamman. Duka dai birnin Paris ɗin ƙasar Faransa shi ke karɓar bakuncin waɗancan wasanni. To akwai tawagar 'yan wasannin ƙasa Najeriya kimanin a wasanni guda huɗu, ciki har da wasan ƙwallon teburi da kuma wasan ɗaga nauyi, kamar yadda muka shaida wa masu sauraron mu da ke bibiyan mu a koda yaushe. Tawagar ƙasa Najeriya na iya cewa ba ta taɓuka abin a zo a gani ba, musamman ma a ragowar wasanni da suka haɗu da wasan ɗaga nauyi da sauransu. Amma dai akwai ragowar ɗan wasa guda mai suna Aso Ogunkole, wanda shine zai wakilci Najeriya a fagen wasan ƙwallon teburi, table tennis a turanci. A jiya ma dai kimanin 'yan wasannin Najeriya guda uku aka cika wandonsu da iska, kuma ma tuni suka yi adaba da waccan gasa. Akwai wato Christiana Alabi daga ɓangaren wasan ƙwallon teburi aji na mata.
Akwai Abiola Adesope, sai kuma Kayode Alabi. Dukkaninsu sun fice daga wakiltar ƙasa Najeriya a fagen wasan ƙwallon teburi a can birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. Idan muka kalli yadda wasannin nasu suka kasance, akwai 'yan wasa wato Abiola Adesope, ita ma dai a daren jiyan takwaranta daga ƙasar Brazil Lucas Didia ta tsige ta da ci 3-0, zagaye na farko 11-9, zagaye na biyu 11-4, zagaye na ƙarshe 11-6, wanda suka tabbatar da ficewarsu daga waccan gasa. Christiana Alabi ma dai bata ji da daɗi ba a hannun wato 'yar wasa Tamara Leonelli, 'yar asalin ƙasar Chile, inda ta doke Christiana Alabi da ci 3-1, zagaye na farko 11-8, zagaye na biyu 11-5, zagaye na uku 10-12, yayin da zagaye na ƙarshe aka tashi wasa 12-10. A Kayode Alabi shi ma dai ya fice daga wakiltar ƙasa Najeriya a fagen wasan ƙwallon teburi, inda ɗan wasa Rugroch Tamiyon daga ƙasar Thailand ya tsige shi da gagarumin rinjaye ci 3-0, zagaye na farko 7-11, zagaye na biyu 1-11, zagaye na ƙarshe 6-11, wanda ya tabbatar da jerin 'yan wasannin ƙasa Najeriya guda uku sun fice a daren jiya daga fagen wasan ƙwallon teburi a can birnin Paris ɗin ƙasar Faransa a gasar Paralympics da ake fafatawa. Kallo dai ya koma ga makomar Isawu Ogunkunle, wanda zai wakilci Najeriya a wannan rana ta Laraba, zai kuma fafata da ɗan wasa Maximin Thomas, ɗan asalin ƙasar Faransa. A fatan da ake dai kai tsaye zai kammala a mataki mai kyau da zai sa ƙasa Najeriya ta ƙara samun lambobin yabo. Man Jabir Hassan, fagen wasan ƙwallon teburi.
E, gaskiya ba labari ba ne ga 'yan Najeriya cewar ka jero wajen mutum uku zuwa huɗu duk an tsige su, wanda in ka duba ma har da wanda suka to daga ƙasar Brazil, wanda za ga Brazil ma kamar Najeriya ce, ta fi ba da fifiko abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, amma gashi har suna da gogewa a wani ɓangaren wanda ba zai wa 'yan Najeriya daɗi ba, wanda za ka iya tunanin cewar ana ta rajin kira da cewa ya kamata a samu Haruna Kadiri, Haruna Kadiri, amma gashi duk da ɓangaren mata ne sun kasa ba da wani abu Eh, shine duka za ga cewar ba a samu abin da ake so ba, wanda da shi din ne sai yasa ake cewa in ruwa ya yi tsami sai akuya mai dogon gemu, wanda ina ganin cewa wannan ƙalubale ne ga ragowar.
mai har da mazan ma.
Dole ya zamanto cewa in ba wani a iya rayuwa ba wani, amma ƙalubale ne ga wanda suke shiryawar nan ma'aikatar wasanni cewar a ga ta ina za a inganta irin wayannan wasannin. Wasannin za su iya zama musu darasi ko kuma gogewa a gaban Allah ya sa sun samu dama, to na tabbata za su ba da gudunmawa ba irin wacce suka bayar ba. Amma dai abin da na ji ka kira ci kaza da kaza, abin da nake so ni ma in ƙaru a shi cewar set nawa ake a ɓangaren ƙwallon teburi shi yake ba da dama a cire mutum, wanda in dai ba set ba ne mai yawa, to ni fa ina jin cewa ni ma ina da gudunmawar da zan bayar. Amma kaga ƙalubalen shine ina wannan ɓangare yake na abin da ya shafi ƙwallon teburi, kaga mutum yana turuwa ya je yayi. Akwai su da yawa, amma illa dai kira da cewa ya kamata su shugabannin abubuwan su fito su faɗi cewar ga lokutan da ake, na tabbata za a samu mutane da yawa.
Kafin mu je ga sauran batutuwa, musamman ma na labaran da muka zaƙulo muku a duka dai a cikin wannan shiri a wannan rana ta Laraba, bari mu ratsi sashen kasuwanci na wannan gida mu karɓi wannan sako. Alabashi idan muka dawo shirin da labarin wasanni zai ɗora daga inda tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Nasarawa a barwa matashi, babu tashin tashina, shiri ya nisa, Allah ya amsa, bishiyar mu za ta yi rassa.
Mutumin kirki mai aiki ba mamaki, mu ja birki mu ƙara masa maki.
Honorable Danjuma Badawa, mun gode masa da ya amince ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Nasarawa na tsayawa shugabancin karamar hukumar a zaɓe mai zuwa.
Ayyukan gani, taɓawa da ji za su shiga gidan kowa, babu ji.
Dan ya zama shugaban karamar hukumar Nasarawa. Cece kuce ya ƙare, dan ci gaba ya tare.
Ina mata da mazan karamar hukumar Nasarawa, to ga damar ku, naku, jinin ku, mai kishin ku, Honorable Ɗanjuma Badawa. Don haka Nasarawa a barwa matashi.
Tashin tashinar da za ta ture tukunyar ɗora roman dimokuraɗiyya a karamar hukumar Nasarawa.
Wanda muke fatan ɗagawa mu kwankwada, mu ma mu san ana yi da mu.
Allah ga matashi, tashi shi ka ɗora shi a shugabancin karamar hukumar Nasarawa. Jajirtacce ne kuma masoyi mai koyi da
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida.
Wannan saƙo ne daga cincirin dandazon cikowar masoya kuma magoya bayan Honorable Ɗanjuma Badawa a shekarar 2024.
Masha Allahu, barkanmu da dawowa baya ga wannan sako da muka ɗauka. Kai tsaye shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya a gabar da Malam Ashir Mali ya shigo wannan ɗaki na mu. Wani Ashir, sai a yau masu sauraron musallama.
Alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To bari mu je ga kai tsaye gasar NPFL mai daraja ta farko da aka shiga mako na ɗaya, wasa kwalli ɗaya da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta El-Kanemi Warriors da ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Enugu Rangers, wanda suka samu nasarar lashe gasar a kakar wasan da ta shuɗe. Man Jabir Hassan, an ƙara ɗage wasannin da ya kamata a ce an fafata su a ranakun Asabar. La'akari da rana ce da Najeriya za ta fafata wasanta na share fage na sabon tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka, aka kuma mai da duka wasannin a wato ranakun Lahadi kenan. Abin tambayar a nan shine ganin sunan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland a cikin jerin ƙungiyoyin da za su fafata a kakar wasan da muke ciki shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a gasar PFL mai daraja ta farko. Kuma kai tsaye hukumomin da ke shirya gasar PFL ɗin sun ce ko sisin kwabo Heartland ba su bayar ba a matsayin ladan gabe da aka maya sunansu, aka kuma cire ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Beyond Limit, wanda kai tsaye Heartland ɗin ta hau kan rijistan Beyond Limit ɗin a cikin jerin ƙungiyoyin da za su fafata guda 20 a kakar wasan da muke ciki. Sanarwar dai ta ƙara da cewa ko kwabo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland ba ta bai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Beyond Limit ba domin siyan rijistar da ta samu na fafatawa a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda hukumar da ke shirya wannan gasa suka bayyana cewa akwai dokoki masu yawan gaske wanda kowace ƙungiya idan ta karya dokar to fa hukunci zai hau kanta. Cikin dokokin ku sun ce kada a samu mamallaki guda ɗaya da ke da ƙungiyoyi guda biyu a gasa guda, kuma kowa na da shirin sanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Beyond Limit na ƙarƙashin kulawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars, wanda ana ganin tamkar mamallaki guda shi ne yake da waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, wanda wannan ya saba ga dokar NPFL ɗin na kasancewar kowace ƙungiya sai ta zama ƙarƙashin ikon mamallaki guda. Rahoton ya ƙara da cewa la'akari da babu wata ƙungiya ko kuma babu wasu ƙungiyoyi da suka nuna sha'awar maye gurbin ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Beyond Limit sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland kaɗai, da kuma ta cika kowace sharuɗa da za a iya damƙa mata damar maye gurbinta. Hakan ne yasa aka ɗauki Heartland ɗin a matsayin ƙungiyar da za ta maye gurbin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Beyond Limit, kuma Beyond Limit ɗin za ta ƙara fafatawa a gasar ajin Premier mai daraja ta biyu, NNL kenan, a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Barin ji mahangarka.
Eh, ka san abu ɗaya zan ce wajen cewar in sun isa ni da su mu ce mai ƙarya ɗan ina ne.
Nan kuma ai ba za a zo ba.
In mai ƙarya ɗan wuta ne, to a zo a mai ƙarya ɗan wuta cewar ba su ba da kusisi ba. Kawai mai ƙarya in dai wannan ita ce ansar magana cewa ba su ba da komai ba. Amma ni tunda hukuma ce kuma a hukumance muke magana kuma a rediyo muke magana, da haka kawai mai ƙarya ɗan wuta. In dai an tafi mai ƙarya ɗan wuta, to in an je gurin za a gani, za a yi hisabi a can. Amma magana ita ce ya aka suka ɗau mai horarwar, ban sunansa na da yake aiki ne, Emmanuel Amuneke. Ai tun kafin yau aka ɗauke shi aiki, kuma ka ji ana cewa za su buga Premier League sai yasa ya zo. Da haka ko sun tattauna da Beyond Limit za su bar musu kyauta. Kuma su Beyond Limit ya aka za su buga NNL? NNL ɗin wa suka karɓa? Tunda an riga an ce ba su da dama sun je Premier, to su kuma ya za su da su buga NNL?
To ko ban gishiri in ba kamar da aka
To kaga idan dai kana yin abin ka wani sa'in za ka zama cewa ta kilma ka sauka daga layi baka sani ba. A doka dama ba a ba da kuɗi. Amma in neman wanda yake zawarci ne, a yaushe aka fitar da cewar ga dama ta samu mai son buga Premier League ya zo? Ai ƙungiyar Lafa ta Barau tana nan a zaune. Da su ana faɗa ko mu za mu yi wa ƙungiyar Lafa ta Barau talla cewa su je su karɓi Premier League, gashi ana raba kyauta. A jihar Kano akwai su da yawa.
To gobar waɗin bata kammala cika ka'ida ba ne, shi yasa aka fa ɗaukan Heartland ba a
Eh, kawai wannan sai dai in ta ce ma in dai ka mutum ya isa ya ce mai ƙarya, shi ya amsa ya ce dan wuta ne, ya ga yadda za a yi da shi. Da haka gaskiya ina ganin cewar wani abu ne da dama ana yi a Najeriya a ƙwallon ƙafa. Za ga cewa ƙungiya ta to mataki kaza a ce ta siyar, ai ba yau aka fara yi ba.
Idan zan iya tuna a baya-baya wanda aka yi na ƙarshe, idan ban yi kuskure ba, shine da Warri Wolves ta sai gurbin Kada na Kaduna. Kasan sun fara a lokacin da suka ƙyanƙyashi ana yi Owela lokacin yana Kada City ne ko Kada Stars, in ban yi kuskure ba, zai kai kamar shekaru 5 zuwa 6 baya. Ina ga wajen shekarar 2018 ne Ko 2018 haka.
Kuma a wannan gabar ai Doma sun hawo a shekara da ta wuce. Ya ake cewa a lokacin Katsina da Pillars suna ta musu magana da Heartland. In wani ya isa shi ma mai ƙarya ɗan wuta ya ce ba a kirawo jami'ai daga nan Kano ba su kirawo mai
To amma duk da abin bai faru ba, ai kaga ba za a
Eh, wai me yasa to ake kiransa? Kyauta zai bayar? Wannan dai kawai dai kar mu tsawaita magana akai, amma dai abu ne da zaka iya gani ne a ra'ayina shiryayyen abu ne, amma yayi kyau da ƙungiyar ta Beyond Limit suka ba wa Heartland kyauta. Nan gaba da Allah in za a bayar a kyauta a sanar dan jama'a da yawa watakila suna buƙata.
A nemi wasu ƙungiyoyi.
Amma a baya ƙungiyar ta Beyond Limit ta yi amai ta lashe cewar ai tunda mamallaki guda ɗaya ne kuma ba da ka suka zo gasar Premier League ba, ai sun san cewar dokar ga yanda take, da suna ɗaya ba za ka yi rajista biyu ba. Har ake cewa sunan Beyond Limit zai koma ɓangaren sunan matarsa, shi ya karɓi ɓangare. Yau ga Girona da ƙungiyar lafa ta Man City suna buga gasar nahiyar Turai, kuma a dokar Champions League shine mamallaki ɗaya ba zai zama da ƙungiya biyu ba. To su sun san da wannan lissafin, har wani ma yake faɗa a kafafen irin waɗannan na rediyo cewa wai hakan ba za ta yi ba. Tun a lokacin muka faɗa a wannan teburi cewa akwai tsarin da za su zo da shi wajen cewa za a canja kamfanin, na cewar kamfanin can ba shine da wannan kamfani ba. Haka ya halatta, kawai so ake kan suna ɗaya ya hau kan ƙungiyoyi guda biyu don a samu wanzatar da adalci. Amma wannan abin da aka yi a gasar Premier League dama ba sabon abu ba ne, amma yadda aka fito da labarin mu a gurinmu shine ka a daina raina wa al'umma hankali. Mu dai dama mu baka isa ka gaya mana irin wannan abun ba, kuma in ka isa mu da kai mu kalli juna mu ce mai ƙarya ɗan ina ne.
Bari ji mahangar Malam Ashiru Gidan Tudu dangane da wannan.
Eh to gaskiya ni labarin farko shine na ɗage ragowar wasanni guda tara da aka yi. Kusan ni ya ma fi jan hankali na, duba da wannan abu ne na Najeriyanci, gaskiya an saba yi, bayan da za a yi mutum kusan shekara da shekaru yana neman wani tikiti kuma ya zo ya samu, gaskiya ya ba da shi kyauta ba tare da an biya shi wani abu ba. Kuma a nan kamar yadda Jabir ya faɗa, mun kawo sanda aka ɗauki Amunike, shi gwamna ya gaya masa cewa za su yi mai yiwuwa wajen buga gasar Premier ta Najeriya. Amma dai ɗage wannan wasanni ko kusan kwana 2 mun yi da Nura a nan, ya ce yana kira tuba da Najeriya za ta fafata wasannin sada zumunci, duk da an riga an samu matsala a farko cewar ba a haɗe wasannin ba. Kamata a ce wasan farko da za a buɗe a kamar Juma'a ko a yi Asabar, sauran ragowar wasannin a yi Lahadi, amma ba a yi ba, an riga an yi wannan kuskuren. To kamata ya kar a ƙara yin wani kuskure a ce Najeriya ko Super Eagles tana yin wani wasa na ƙasa kuma a ga ana fafatawa a wasannin Premier. To kaga wannan zai ɗan ci karo da wani abu musamman na a kishin ƙasa. Amma dai gaskiya ɗaya ragowar wasanni guda taran da aka yi abu ne mai kyau da zai taimaki al'umma da su kansu a ƙungiyoyin Najeriya ɗin da za su fafata a gasar Premier, domin 'yan wasannin suna tabbata za su sanya ido a cikin wancan wasan da za a je a fafata. Amma dai gaskiya wannan abu zai daɗe yana ci gaba da ciwo a al'umma tuwa ƙwarya, ce ƙungiya ta ba da wani tikitin ta ƙara saukowa ƙasa, abin da ta buga shekara guda tana nema ta tafi kuma ta ƙara dawowa wannan matakin a kyauta ba tare da an mata wani abu. Gaskiya wannan ba wanda zai yadda da wannan rahoton da aka fitar. Kamata ya ce kawai sun yi abin da aka yi kawai ya riga ya wuce.
Sadiq, a gurguje wannan abin na farko na manta da shi na wasan Najeriya, an ɗage wasannin NPFL. Shi ya nuna cewar masu shirya gasan nan ba da ka suke yi. Ai akwai FIFA window. Duk league ɗin duniya da aka ci gaban an zo wasannin FIFA ba a buga league. To amma kullum abin ya zama al'ada a Najeriya. A lokacin da ƙasa take yi, yanzu idan da a ce ƙungiyar lafa ta Kano Pillars ana kiran 'yan wasanni jigajigai na ƙungiyar mutum biyar, an gayyace su zuwa Super Eagles, kuma a lokacin ka je ka buga wasa an cutar da kai. Kuma ya sha faruwa za ga cewa ko an za a tafi waya ajiye ma dan wasa ya training on da kaza. Wannan in dai an ajiye FIFA lokaci, to lokaci ne da 'yan wasa fa in ba aka cikin squad kake zuwa lokaci da aka ziyarci iyalanka kai wani al'amura. Yanzu kamar wayanda ba sa na an rufe atisaye, za ga lokacin da ga jiya ma na ga masu horarwa sun tafi wani guri sun yi taro na duniya na masu horarwa. To irin wayannan lokutan ake sa wayansu bukatu naka a matsayinka da kake aiki, kamar lokaci ne da zaka tafi. Wannan ya nuna cewar gaskiya hukuma take shirya gasar NPFL kalandar ta har yanzu bata zamanto cewa ta fahimci ma me ya kamata a yi ba. A ce sai an sa lokaci wai a fahimci cewa ashe ma akwai wasan Super Eagles ran Asabar, a ce an da shi Lahadi. Dama kamar ta Nura Academy ne da ta faɗa, kai abu daidai dama haka ake sa ran kana shugaba kai, amma kai ba daidai ba to dole fa sai an yi magana. Da haka in kai daidai ma ba sai wai an ce kayi ba, da haka amma kai abu ba daidai ba shine za a yi magana. Da haka ni ina ganin cewa a nan wannan hukuma bata samu abin nan daidai ba, kuma wannan koma baya ne, kamata yi a dakata tunda an kirawo masu horarwa guda biyu, shi Fidelis da shi da wannan Ogoma Daidai.
Goma Daidai.
Kuma a nan teburin Allah Hakimu ne muka yi magana cewa a gayyato su guda biyu, har na ƙara da na Shooting Star. Wancan da Oracle kenan.
Biyan ga Ogunbot.
Eh, muka faɗi cewa ya kamata irin su, har na ƙara da Usman, in ka tuna lokacin da muka yi program. To gashi nan irin zantukan da muke faɗa suna zama daidai, gashi an kira guda biyu. Haka wannan abu ne da zai taimaka wa gasar, za su koya daga gurin, amma sai dai kawai abu ne na ɗan lokaci. Kuma wancan mai horarwa da ya aikin kwana 4 ya daina, ya kamata hukumar ta fito ta magantu.
Za mu zo kan wannan batu Man Jabir, za mu zo kan wannan batu. Bari mu je ga karamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa yan ƙasar shekaru 20 kenan, Flying Eagles, wanda su ma dai sun yi sabon ango, Aliyu Zubairu, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nikima Warriors. Su kuma wasan ƙwallon kafa ta ƙasa NFF a kai tsaye ta wato ayyana Aliyu Zubairu a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa yan shekaru 20 wanda ake wa lakabi da Flying Eagles. Aliyu Zubairu dai shine mai gurbin Ladan Bosso, wanda shine tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa 'yan ƙan shekaru 20, wanda tuni ma dai a kai tsaye ya zama sabon mai horar da ƙungiyar ta Bayelsa United, guda daga cikin ƙungiyoyin da kai tsaye za su jagoranci gasar PFL mai daraja ta farko a faɗin tarayyar ƙasa. Na Aliyu Zubairu dai a baya bayan nan ya jagoranci ƙungiyar da ke a horas da ita El-Kanemi Warriors, ta kasance ƙungiyar ta tafi da gasar cin kofin ƙalubale na President Federation Cup, inda ta doke Abia Warriors a jihar Lagos a watan Yunin shekarar nan da muke ciki. Baya ga tikitin wakilci da ya tabbatar da ƙungiyar ta samu a gasar zakaran nahiyar Afirka mai daraja ta biyu, muna magana CAF Confederations. To babban kalubalen da Aliyu Zubairu zai tunkara a matsayinsa na sabon mai horar da ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta ƙasar shekaru 20 wanda ake wa lakabi da Flying Eagles shine fito tare da 'yan ƙasar matasan zaratan 'yan wasanni za su wakilci Najeriya a watan Oktoba zuwa watan Nuwamba a wato ƙasar Togo, inda za a fafata wasan Wafu B Under 20 Championship, wanda shine a kai tsaye aikinsa na farko da zai jagoranci horar da tawagar ƙasa Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 20.
Eh to, gaskiya ne, kusan makonni 2 ko 3 da suka gabata hukumar nan ta ce a tura takardu ga masu horarwar da suke buƙatar wancan aiki, wanda a lokacin ta ce mako mai zuwa. To kaga kusan makonni 2 da suka gabata ba a fitar ba. Amma dai kamar yadda na kalli rahoton shi Aliyu Zubairu akan abin da yasa aka bashi aiki, kamar lashe gasar ƙalubale da ya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta El Kanemi Warriors. To daga cikin masu horarwar da wasu suka nemi aiki, akwai wanda ya je Continental guda biyu, akwai wanda ya lashe irin wannan gasar ta ƙalubale. To amma kaga ba a bashi ba. Sannan kuma suwaye za su taimaka masa? Har yanzu ba a fitar da ragowar masu horarwar da za su bashi taimako ba. Amma dai gaskiya kamar wani abu ne mai kyau a cikin da an riga an ɗauka, kuma waccan ƙungiyar ta ɗan kwana biyu tun da shi Ladan Bosso ɗin ya tafi ba a samu wani mai horarwar da ya maye gurbinsa ba. Amma dai gaskiya basic akan wani basic aka ɗauki Aliyu Zubairu, shi ya kamata a ce hukumar ta fito da bayanai, saboda a baya ta bayyana irin abubuwan da take buƙata. Shin Aliyu ya je an yi tantancewa ne, ko kuma sun gamsu cewar zai ba su wannan abubuwan? Duba da kamar yadda na faɗa a farko, akwai mai horarwar da shi ma ya nemi irin wannan aikin, ya je gasar nahiyar Afirka har guda biyu. To kaga shi a karan farko ya je guda ɗaya. Idan ana batu akan gasar ƙalubale, akwai wanda shi ma ya lashe gasar a baya kuma ba shi da kamar wasu abubuwa wanda ake ganin. Ni abun da na kalla, kamar shi Aliyu Zubairu yanzu yana mataki ne kamar na aiki wanda yasa aka ɗauke shi. Amma dai gaskiya ina ganin irin waɗannan abubuwan, kaga mai horarwa yana ta haɗa aiki guda biyu, sai rasa shin da wanne aiki zai ji, wanda muna ta gani a nahiyar Turai mai horarwa in yana riƙe ƙungiya da an ba shi aikin ƙasa ajiye ƙungiyar yake, saboda gaskiya ƙungiyoyin suna samun matsala, ƙasan ma ba lallai ta samu nasara ba.
An Jabir Hassan, ga Aliyu Zubairu ya zama sabon angon tawagar ƙasa Najeriya 'yan shekaru 20.
Ban sani ba dai kafin Aliyu Zubairu dan wace jiha ne? Ko kana da masaniya?
A'a, ai a cire magana jiha.
A hira akwai abin da zan kawo ne.
Ja mu je dai fashin bakin naka.
Idan ka duba Manu ai dan Gombe ne.
Na'am.
Aliyu Zubairu kuma dan wace jiha ne? To ya ake zamanto cewa ake ɗauko mutane daga guri ɗaya? Kuma me yasa aka ba Manu? Dan Manu ya san mutane a NFF? Haka wannan magana da Ashirya tana da muhimmanci. In dai baka faɗi a yanda kake yin abu ba, kawai dan na san Sadiq yana NFF, to in muka samu na samu. Wannan ba zai taimaki cancanta ba. Ba ina kore rashin cancantarsa ba, ya yi ƙoƙarin da zai zamanto cewa sahun masu nema. Amma kullum idan kana da azurfa kuma kana da gwal, wanne ya kamata a ce ka fara ɗauka? Gwal ɗin yana gaba da azurfa. Haka magana ta domin Allah, Fidelis bai san ni ba, ina jin sau biyu muka haɗu da shi a Lagos da nan Kano. Amma ba ina faɗa ne dan wai na san shi ba ko mun taɓa wata mu'amala da shi. Fidelis Ilechukwu, coach Rangers, ai shi na ɗaya a gasar. Kuma shi ne mai horarwa da ake tunanin cewa matasa da za su taso. Kuma in ka duba tun abin da ya Mountain of Fire, ai daga mataki na farko division kaza ya tafi an macuwa, haka haka wa'annan developmental process ɗin na 'yan wasa haka ya bi. Kuma guri ne da kake ƙoƙarin reno, duk ya fito da 'yan wasa su Steven Ode, su Kiro a tubon su ɗin nan.
Da wannan Onuoha, wani ɗan gajere da girmamawa mai yawa, ba raina shi ne ba, dan a fahimce shi ne, ba raina shi ne ba, dan a fahimce shi na sa ni ce gajere. Suna nan da yawa da ya fito da su a Mountain of Fire daga unknown. To irin wannan masu horarwa kake ganin potentiality cewar me za su iya yi in sun zo under 20. Amma Aliyu Zubairu watakil saboda yawanci akwai mutane a NFF da suke ɗan can shiyar, sai sa wayannan mutane ake ba su fifiko. Ƙalubale da namu da suke nan yankin su kuma kenan, tunda abin ya zama ba a duba cancanta, ana duba cewa su waye mutane.
Kana gani kamar akwai wanda ya zama ubangida ga Ali Zubairun kamar daga a birnin jihar Borno, shi yasa har ya samu kyakkyawar hanyar kasancewa sabon angon tawagar ƙasa na jan shekaru 20?
Suna da yawa, ba za ka iya zuwa nan rediyo ne ka faɗa ba, amma kuma mutum yana son zancen ya taɓo ni bayan na fita daga shiri, ni da shi za mu iya yin wannan zancen. Amma dai ƙalubale ga mutanenmu na arewacin Najeriya da shi Gusau da sauransu da suke nan Kano da sauransu, su mutanen su ya ba sa zuwa irin wannan guri?
To ko ba a samu wanda suka cika ka'idar ba ne, shi yasa ba a samu daga
Yanzu a Kano ka ce in baka mutum biyar.
Da aka sako shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafan, kaga ɗan jihar Zamfara ne, wataƙila a wajen nasu.
Eh, ai to sai ka samu daga Northwest, a ce duk Northwest ba mu da mai horarwa guda ɗaya da zai iya riƙe wani abu. Da haka muna jiran kuma under 23 wanda da Salisu ne yake rikewa, yanzu kuma mu ga wa za a bawa. Idan ya zamanto cewa tunda abin ya zama ba a duba kowa, ba duba mutanensa ake, ya kamata mu ma namu su kalli cewar a duba mutanensu, kuma su ce a duba mutanensu wanda suka cancanta. Amma abin ana yin shi ne kawai ɓangare ɓangare, ba zai taimaki ƙwallon kafan ba. Amma ana yin shi ne akan cancanta, wanda ni na kalubalanci, duk da Mani ya yi ƙoƙari, amma ya zamanto cewa Mani ba an dawo da shi ba ne dan wani abu. Ni ina da ƙalubale a nan. Haka Aliyu Zubairu, akwai wanda ya fi shi cancanta. Na faɗa mutum ɗaya, Fidelis ya fi Aliyu Zubairu. Kuma kamar yadda Ashir ya faɗa, su waye mataimakansa, kuma nawa ne albashinsa, kuma me yasa aka kori Ladan Bosso? Dan Ladan Bosso ya daina wayansu mutane biyayya, ko kuma ana ganin cewa ya je ya karɓi Bayelsa, kuma albashinsa ana ba su? Wayannan abubuwa ne da ya kamata hukumar ta amsa da yawa. Amma dai kamar bautar ƙasa ce irin NYSC da ake yi, kawai zaka je ka yi ne, akwai inda su kuma suke samun ɗan ladan gabansu. Wannan kuma ka ga in ka zo za ga cewa yawanci wanda ake kira za ga 'yan academy academy ne. Ƙasar dai da harkar ƙwallon dai kullum daidai kawai kai ta faɗa, amma dai akwai naƙasu mai yawa. Fatan dai su shugabannin in zuciyarsu mai kyau ce suna so a gyara, to irinmu da muke faɗa su tambaye mu cewar to me muke ganin za a gyara. Amma dai wannan abin da aka ba Ali Zubairu, ina taya shi murna, amma ni ina kallon sa ba an yi ne akan Ali Zubairu ya fi ragowar cancanta ba ne.
To, bari mu je ga matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles da ke shirye-shiryen fafata wasanni guda biyu da Jamhuriyar Benin da kuma ƙasar Rwanda ranar 7 da kuma 10 ga watan nan na Satumba shekarar 2024 da muke ciki. Mako guda kenan da muka yi magana a wannan teburi akan tabbatar da Bruno Labbadia a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ɗan asalin ƙasar Jamus, wanda Man Jabir ke tare da ni ya kuma yi fashin baƙi dangane da wancan labari, tare da yaba hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa na lalubo shi Bruno Labbadia tare da ayyana shi a matsayin sabon mai horaswa. To, ƙasa da mako guda kuma sai labari ya sha bamban. Kawo yanzu dai a takaitan takaitawa, Austin Eguavoen shine zai ja akalar horas da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles a wasanni guda biyu da za su ke cire ni da Jamhuriyar Benin da kuma wato Amavubi of Rwanda, kamar yadda ake musu laƙabi, a wasa na ɗaya da kuma wasa na biyu, duka dai a gabar samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka shekarar 2025 kenan. Austin Eguavoen dai ya lashe takobin ganin ya yi dukkan mai yiwuwa wajen ƙasa Najeriya ta samu nasarar tafiya da maki 6 a wasanni guda biyu da za su fafata, kamar yadda ya tabbatar da wannan ci gaban sa'ilin da yake zantawa da sashen watsa labarai na hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles, wanda ya ce shi a mahangarsa babu wani dalili da zai kawo ƙasa Najeriya na ƙasu da kuma tsaikon samun waccan nasara, wanda ya ce batu guda yake ta ƙara tunasar da tawagar 'yan wasan da aka damƙa wa tikitin gayyata, kuma batun shine ƙasa da shekara guda sun zo dab da kasancewarsu zakaru a yankin nahiyar Afirka, amma dai haka su gaza cimma ruwa. Menene dalilin su? Ya kamata su lalubo dalilin su kuma sa a ransu cewa gaba ce ta ƙara buɗewa domin ganin sun ƙara samun tikitin wakilci na jagorantar gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a fafata a ƙasar Morocco. Ya ce kawo yanzu baya tunani akwai wani naƙasu da kuma tsaiko da tawagar za ta fuskanta, kama daga goyon baya da suke samu da hukumomin da abin ya shafa, musamman ma hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa da kuma tilin Fitattu da kuma ƙwararrun 'yan wasanni da ƙasa Najeriya Allah ya albarkace ta da su da aka danka tikitin gaita, wanda ya ce babu wani dalili da zai sa ƙasa Najeriya ba za ta gaza samun nasarar tafiya da maki 6 a wasanni guda biyun da za su fafata ba.
Eh to, gaskiya ne, tunda dai ni ba mai horarwa ba ne, na ɗan je samina na ɗan sassamu wani abu. Ga kuma wani ƙarin abu da zan Bita kenan, musamman ta masu horarwa.
Ka je bitoci kenan.
A ƙasar Benin da za mu yi wasan farko da ita, ta doke mu a wasan share fage na gasar cin kofin duniya, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara jiƙawa Najeriya aiki a wancan wasannin share fage. To wannan ma ƙasa da watanni 2 da yin wancan wasan, shi ya kamata technical director ɗin ya gaban ya gaya wa 'yan wasannin nan, duk da akwai waɗanda aka gayyata a wancan lokacin kuma ga sabbin fuskoki. Duk da dai a jiya da daddare ina ta duba, kusan akalla mutum 20 ne a wannan camp ɗin, ana ragowar bai fi 'yan wasanni guda biyu ba. Kuma gaskiya kamar yadda waɗancan matsaloli an riga an samu, Najeriya ashe baki gama tattaunawa da wannan mai horarwar ba, kin riga kin ambata cewa kin riga kin ɗauke shi. Amma dai kamar ni abin da na ga sun bayar cewar maganar harajin da yake so a biya mai na ƙasar yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba a gama cimma matsaya a nan ba. To kaga ina tare da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa Najeriya, duba da ya za kana ƙasar ka a zaune a ce harajin da za a biya ma ka ce hukumar ce za ta biya ma, ba kai ne za ka biya ba. Sannan kaga batu na masu horarwa ma mataimaka duk an yi wannan maganganun, amma dai rashin ko in ce kuskuren da aka riga aka bayyana mana, an ɗauki mai horarwa aka yi ta yabawa duba da irin gogewar da yake da shi da irin aikin da ya yi a baya. To muna ganin kamar zai yi maganin mu 'yan Najeriya irin halin mu. To kuma gashi gaskiya ba a samu abin da ake so ba. Sannan ga batu na mataimakansa da aka riga duka aka yi magana, musamman yadda muka fara ɗazu, duk wannan gaskiya za su taimaka. Amma dai wasanni ne guda biyu masu matuƙar ƙalubale. Ro ya riga ya san Najeriya, ya yi aiki da Najeriya, kuma shi za mu fuskanta a wasan farko kafin mu tafi Ruwanda. Ga kuma ƙasar Libya ita ma za ta jira mu, duba da a rukuni na daɗin muke ciki gaskiya. Amma kamar yadda ya faɗa, wasannin ba in dai 'yan Najeriya ɗin sun yi duk mai yiwuwa za mu iya samun nasara. Amma ni ganin nake wasan zai fi ma ba mu wahala a Najeriya kamar mu tafi ƙasar Rwanda, saboda yanayi na filaye mu. Duk da wancan filin wasa na Akwa yana ɗaya daga cikin manyan filaye a duniya ko in ce a nahiyar Afirka, wataƙila abubuwa su caccanza, duba da gaskiya yanayi na filin wasa yana taɓa 'yan Super Eagles matuƙa da gaske, saboda sun fi yawan yin wasanni a nahiyar Turai.
Harin jimangar Malam Jabir Hassan, ga kuma kasancewar Austin Eguavoen a matsayin mai horaswa na riƙon ƙwarya na wucin gadi da zai jagoranci horas da ƙasa Najeriya a wasanni guda biyu da ƙasar Benin, Jamhuriyar Benin da kuma ƙasar Rwanda.
Eh, akwai wani zance da ya faɗa ya burge ni, cewar shi bai nema ba. Kawai yana yi wa NFF aiki ne, kuma aiki ya faɗo kansa ya zo yayi. Kamar yanzu kai ne gobe a ce tashi ka shiga ɓangaren da ya shafi newsroom, baka isa ka ce wai kai gabatar da labarai kake yi ba. In dai hukumar gidan rediyon ta so ta ce an yi transfer ka daga wannan sashi zuwa can, baka da alhakin ka ce wai kai nan ka Yauwa, da haka shi a matsayin shi na technical director, a nan kuma Najeriya za ka ji kungiyoyi suna cewa technical consultant.
Sauyin gurbin aiki ko?
Da haka ka tambayi kanka kungiyoyi nawa ne suke da wannan jami'i a kungiyarsu? Fara daga irin su Katsina su waye, babu. Kaga amfanin shi technical director kenan. Emergency ne ya zo, mai horarwa ba wanda ya lissafi, ya ce yana Belgium ma aka kirawo shi, ya tafi wani aikin ƙasar. Da haka sai da ya dawo a tun kafin wajen Asabar da Lahadi don ya zo ya yi wannan aikin. A lokacin kuma ya nemi sahalewa, ya kira masu horarwa da mataimaka da video analyst da shi goalkeeper trainer da sauransu su zo su taimaka a yi wannan aikin na wasa biyu. Da haka idan da wannan baya nan a ƙasa, to wa kake kallo da zai ma wannan aikin kuma a iya samun result? Da haka sai dai ka kalli fa irin su Manu. To a nan an zo zance na da irin su Aliyu Zubairu. Da haka duk wanda kake ba wannan onda kaza, kana sa ran cewa shi ma yana matsawa ne ya taho zuwa wannan guri.
Wato kamar mai horarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya kenan, kamar yadda ya taso.
Madalla, madalla Sadiq. To kaga ai ya jima ya aiki da irin su Zubimendi da sauransu a inda na gani. Da har ɗan wasan nan.
Su Fabian Ruiz duk gashi nan su.
Yawwa. To gashi da ya zo kamar ba sabon aiki a gurinsa, dama ya san channel ɗin Spain ɗin.
Bari dan ƙarata da kai, Gali Kasli ma daga ƙasar Ingila da yanzu.
Ƙasar Ingila. To haka muke a Najeriya.
Kaga waɗanda ya aiki da su 'yan ɗan shekaru kaza, ya ƙara dai tsakuro ko da uku zuwa huɗu, su Noni Madueke duk ya lokacin da
Da ya aiki da su a matsayin shi na under 21. To shi yasa nake so in ɗauko ma zancen cewar mu a Najeriya muna iban masu horarwa under 17, under kaza dan su zamanto cewa a gaba su, ko kuma a'a, dan sun san wasu ake kawo su kawai, ku kuma ku ci naku abincin a wannan gurin. Kaga ga bayanin ya ƙara fitowa yanda wani zai ƙara ganewa saboda wata damar wannan labarin na Labbadia. Kuma ya za a kai aikin kwana 4 a ce wai ka daina wannan, kamar cin fuska ne ga ƙasar Najeriya, a ce kuma ba a cimma matsaya ba.
Ko da laifin waye ko gaskiyar waye, kamata a ce komai an cimma sannan a yi gaggawa faɗa. Kuma kana sakatare ka yi saurin ka zo ka faɗa, ashe ba ku gama da harajinsa ba. Haka a ƙarshe su hukumar su za su karɓi laifin cewar su ne ba su yi homework ɗinsu da kyau ba. Kamata a ce wani abubuwan sai an cimma sannan a sanar. Wanda ni na ji daɗi da fitowar shi Eguavoen ɗin, zai ƙara nuna cewar gurbinsa yana da muhimmanci. Kuma ina amfani da wannan damar kira da ƙungiyoyinmu na gasar Premier League, ya zama wajibi a ce suna da TD, technical director a ƙungiyarsu, ko su kira shi technical consultant, cewar irin wannan gaba za ta iya zuwa. Shi amfaninsu shine suna haɗa ƙarfi da masu horarwar, ana samun wani abu da ake so wanda za su zamanto cewa a feji ɗaya. Kuma duk manyan ƙungiyoyi na Turai suna da sporting director da technical director. To kaga in ka ƙungiyar ka ba haka take ba, kawai inda da ake kawai a ɗan ci abinci ne a tashi. Amma dai wannan abin da shi Eguavoen yayi, na ga ya kawo mutane da za su taimaka, kuma kiran ya zo daidai da dama ba mai horarwa aka yi kiran da shi, aka yi haɗin ƙarfi da ƙarfe wajen aka kirawo 'yan wasan, kuma ya san 'yan wasan. Wanda ni abin da nake ganin cewa Najeriya za su iya samun result a Uyo, amma kamar yadda Ashir ya faɗa, Rohr fa shi ya ba Najeriya matsala, kuma ya ba da matsalar ne saboda ya san Najeriya a karin farko bayan daina aikinsa zai dawo Najeriya. Da haka zai so ya nuna cewa eh, ni ma fa ba ku kyauta mun ba. Da haka akwai buƙatar 'yan wasan yadda shi ya ba su ansa cewar ku ba wa kanku ansa, kanku kuke ƙwallo ba ya gaban ba ko mai horarwa. Sai yasa ake so ya cire musu wannan mentality. Amma dai wasa ne da ba zai zo da sauƙi ba, kuma yanayin Uyon yayi daidai da yanayin Turawan. Kuma abu ɗaya da na ji daɗi yadda suka ringa zuwa, amma har yanzu akwai ƙalubale. In an ce ƙarfe 10, kowa ya zo ƙarfe 10, haka za ka ga Ingila, Faransa da sauransu. Amma jiya wani ya shigo, wani shekaran jiya.
Bari mu je ga wannan labari wanda shi zai dora wannan fashin bakin da kake yi a kai. Kawo yanzu dai kimanin 'yan wasanni guda 20 na sansanin ɗaukan horar da ƙasa Najeriya ta buɗe a birnin Uyon jihar Akwa Ibom, inda a jiya Talata ma dai mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasa na wucin gadi Austin Eguavoen ya ɗauki horonsa na farko da 'yan wasanni kimanin guda 20. Dab da a wato motar ɗaukan 'yan wasanni daga otal ɗinsu zuwa filin wasa, a ƙa'ida 'yan wasanni 17 ne. Dab da za a tafi sai guda uku suka ƙara shigowa.
Suka shigo.
Haka ne jimilla ya zama 'yan wasanni guda 20 shi Eguavoen ya horas a matsayinsa na mai horaswa na wucin gadi. To akwai 'yan wasanni guda uku wanda guda ana sa rai a wannan rana ta Laraba zai jira sansani. Muna magana Kelechi Iheanacho, wannan rana ta Laraba ake sa rai zai fi sauran 'yan wasannin kimanin guda 20 da ke sansanin a can birnin Oyon jihar Akwa Ibom. Akwai 'yan wasanni guda biyu kuma da ake sa rai sai gobe Alhamis za su kasance da tawagar, da ya haɗar da Victor Osimhen da kuma mai tsaron raga Maduka Okoye. Waɗannan guda biyun sai gobe Alhamis ake sa rai za su dira sansanin tawagar ƙasa Najeriya ta buɗe a birnin Oyon jihar Akwa Ibom. Sai kuma Benjamin Taminu a Tanimu, wanda a kai tsaye ya maye gurbin Bright Osayi Samuel bayan raunin da ya samu. Tuni ma dai daga damƙa masa wancan tikitin gayyata a mataki na gaggawa ya bi sahun jerin waɗanda suka kasance a wancan sansani a kan lokaci, a aka kuma ɗora da shi a mataki na shiri. Man Jabir Hassan.
Eh, kaga shine inda nake da matsala da 'yan wasan. Idan an ce ƙarfe 10 ran Litinin, ka je ka duba shafin Ingila akan kowanne na social media, za ga cewa haka kowa yake zuwa da mota ya shiga a karɓi kayansa a bashi ɗakinsa, yadda ake a Super Eagles ɗin. Wannan tsarin da suka ɗauka ya ɗan birge ni cewa akwai ci gaba. Amma ya za a ce biyar ne suka zo can, wayansu kuma bayan awa ɗaya wayansu, haba, wannan ya zama to cewa ba tsari. Ni da kai muna cikin harkar ƙwallon ƙafa, lokaci yana da muhimmanci. In dai ka ce wa 'yan wasa ƙarfe kaza a yi tafiya, to ko taɓa ka cini ne ya zo ƙarfe 10, in ka ce 9, to ka cire shi daga lissafin ka, zai gurɓata wayancan da suke da lissafin su. Da haka dole sai an dawo da wannan discipline ɗin. Bayan da za a ce wayansu sun zo sansani tun Litinin, Talata, Laraba, wai wani sai Alhamis ma zai zo. Duk da za ka fahimci kamar na Osimhen cewa ya tafi ya maganin matsalarsa, da haka a bar shi, dama bai yi wasa ba. Ga Boniface ya zo, a tsaya a yi concentrating wanda yake hannu.
Ga su Taiwo Awoniyi duk suna.
Yawwa, to da haka kuma ni har yanzu ina ganin cewa wai laifin da ya yi shikenan ba hukunci a kansa, ya fito ya ta zagi ko ya zagi ne horarwar da ya aikin ƙasar, ba za a martaba shi ba, a ce a kirawo shi disciplinary committee a gaya wa al'umma ga hukuncin da aka yi mishi. Amma a ce wannan mutumin ma an bashi wai dama wai ya zo ma Alhamis. Irin wayannan abubuwan ko kayi nasara to ka tabbata za ta bata ɗakin canjin 'yan wasan. Kuma wannan abin ni bana tare da shi, baya cikin discipline ɗina a tsari na. In dai kowa kana martaba kowa, ɗaya zan martaba ka, bayan da za in baka girma ko biza ce baka samu ban haƙura. Wani lokaci kasancewa za a kira ka, in na ce 10 zo 10, su ma duka uku ya ba za su zo ba. Shi Ndidi ya zo da wuri.
Kuma kai da kake Italy ka zo, kuma shi ya yake da suna Chukwueze, ai daga Italy ya zo. Ya ake riga Maduka Okoye zuwa? Wai me yasa wannan rashin discipline ne? Kuma wannan abin ba zai taimaki ƙasar ba. Da haka ya kamata a yi koyi da yadda su Faransa wannan suke, bayan da za a ce kam ƙarfe 10, to 10 fa kana nan. Da 10 an rufe, ba wai a ce wai kai Talata ni Laraba wani Alhamis kuma za a yi wasa Asabar. Mutum bai zo ba sai Alhamis, atisaye ɗaya zai, kuma kar kai mamaki kaga yana cikin starting 11. Adalci gaske ne, kuma in baka yi adalci ba zai nuna ba irin ma na ƙwallon ƙafa.
Bari in ji ma ga Malam Ashir Gidan Tudu. Kawai yanzu dai ga 'yan wasanni 20, cikamakon na 21 ana sa rai Kelechi Iheanacho zai kasance a wannan rana, sai kuma Maduka Okoye da Victor Osimhen sai a gobe Alhamis.
Eh to, kamar yadda aka dan fara magana, duk da farko sanda aka buɗe sansanin sun dan bada uzurin cewar wasu sai ran Lahadi suka yi wasannin su a ƙungiyoyinsu, wasu kuma sun riga sun yi ranar Asabar, musamman waɗanda suka fara tahowa. Amma abin da zaka tambaya shine akwai wanda ya to daga ƙasar Amurka ya zo Najeriya, ga wanda kuma yake irin a ƙasashen musamman nahiyar Turai, shi kuma har yanzu bai zo ba. Duk da batu akan ɗan wasa Victor Osimhen, kaga namba 9 mutum kusan guda uku, to dole kaga zaka ajiye kamar mutum ɗaya ko da guda biyu. Ya kamata a ce duk irin waɗancan laifin da ya, amma fa ga wani tsohon laifi tun a gasar AFCON, maganar ta likitoci da waye, kaga har yanzu babu batu a zo a ce an ba da haƙuri ko kuma a kawo report ga irin abin da ya faru da wancan abin. Waɗannan abubuwan su ne gaskiya suke ƙara taruwa kullum, suke ba wa tawagar Najeriya matsala. Amma dai kamar yadda ko da yaushe muke faɗa, Allah ya albarkaci Najeriya da tarin 'yan wasanni mabambanta, ko da baka yi shiri da wuri ba sai kaga an samu matsala. Amma gyara irin waɗannan matsalolin gaskiya shine zai ci gaba da taimakawa a al'ummar Najeriya. Sai kuma ɗazu abu ɗaya na manta ban faɗa ba, da Gusau farkon zuwansa bai lokaci ɗaya kafin a yi shawarwari an kori mataimakan masu horar da tawagogin nan ba, duk da yanzu ba za a dinga samun matsalar nan ba. Da a ce mataimakan masu horarwa suna nan, kawai ɗauka za a yi a ci gaba. Mun kawo labarin De La Fuente mai horar da tawagar ƙasar Sifaniya, kusan shekararsa 20 ya yi a ƙasar Sifaniya yana aikin horarwa tun daga matakin ƙaramar ƙungiya har ya zo. To kaga irin waɗannan abubuwan gaskiya ni a ɓangare na shine za su ci gaba da ciyar da Najeriya gaba. Amma dai ba za ka samu mai horarwa shekara 5, 3, 4 ba ya yi a tawagar Super Eagles sai an canza. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ba mu matsala.
Kuma Sadiq, shi wannan Gusau da yake magana ɗan arewacin Najeriya ne. Masu mataimakan nan da yanzu lokacin girman su ya zo kenan, su ma su samu dama su riƙe irin yi in gani, kamar yadda aka taiwa Ibrahim A. Musa a Pillars, daga riko sai da ya ci aikin. To irin wannan abin da yanzu ko ba a son irin su Salisun da su Usman da su Finidin, to ta wannan gabar za a fara jarraba su. To wataƙila da yanzu su ma sun zama manya a aikin. To amma 'yan arewa ba sa taimakon 'yan arewa. Da haka kar kai mamaki ka ga Usman yana son John ya zama shugaban NFF president, da haka John kuma yana son Shehu ya zama. Wannan yana da alaƙa ne da kowa baya martaba nashi. Yana da kyau, ba ce ake lallai ka zama mai son kai ba. Kullum ka fara duba kanka, in a gidanka kana da shi kaga sauƙi ne, ba sai ka je dawa ka nemo ba. Amma in babu, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ba ma goyon bayan a yi son kai, amma kullum ai abin da yake gurinka kake fara gani, sannan in babu sai ka tafi wani guri. Kuma mu nan Kano da arewacin Najeriya, abin zai zama abin wani abu randa Gusau ya gama shekarunsa a ce bai taimaki mutanen arewa ba da yawa. To ran da ya zo fa kar ya ga mutane sun juya ma baya.
A dai sai mun ja wannan ba na so na shigo maka da wani batu guda, amma dai bari mu je ga jerin wasannin da za a fafata su duka dai a yankin nahiyar ta Afirka a wasannin share fage na samun tikitin wakilci. Ƙasar Sudan za ta ke cire da Nijar da misalin ƙarfe 2 na rana a agogon Najeriya, yayin da kuma za ta karɓi bakuncin Gambia da misalin ƙarfe 4 na yammacin wannan rana. Rwanda za ta tattake ta kai wa Libya ziyara da misalin ƙarfe 5 na yammaci, yayin da Tanzania da ƙasar Ethiopia za su ke cire da misalin ƙarfe 5 na yammacin wannan rana. To kafin mu je ga wato batu na kusan ƙarshe, mu kuma buɗe layukan wayoyinmu da karanto saƙonni na ƙarshen kai da masu sauraro suke turo mana, bari mu ƙara ratse a sashen kasuwanci na wannan gida mu karɓi wannan saƙo, alabashi idan muka dawo shirin na labaran wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Nasarawa a barwa matashi babu tashin tashina, shiri ya isa, Allah ya amsa, bishiyar mu za ta yi rassa.
Mutumin kirki mai aiki ba mamaki, mu ja birki mu ƙara masa maki.
Honorable Danjuma Badawa, mun gode masa da ya amince ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Nasarawa na tsayawa shugabancin karamar hukumar a zaɓe mai zuwa.
Ayyukan gani, taɓawa da ji za su shiga gidan kowa, babu ji.
Dan ya zama shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Cece kuce ya ƙare don ci gaba ya tare.
Ina mata da mazan ƙaramar hukumar Nasarawa, to ga
Ɗora Roman dimokuraɗiyya a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wanda muke fatan ɗagawa mu kwankwada, mu ma mu san ana yi da mu.
Allah ga matashi, tashi shi ka ɗora shi a shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa. Jajirtacce ne kuma masoyi mai koyi da
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida.
Wannan sako ne daga cincirin dandazon cikowar masoya kuma magoya bayan Honorable Dan Juma Badawa a shekarar 2024.
Masha Allahu, barkanmu da dawowa. Kai tsaye kuma za mu ɗora daga yadda muka tsaya kafin buɗe layukan wayoyinmu. Ta tabbata dai ɗan wasa Osimhen ya raba gari daga Napoli a mataki na zuwa ƙungiyar ta Galatasaray. To akwai nazari da bincike da muka yi masu sauraron mu adadin 'yan wasan da ke kan gaba, musamman ma ɗaukan albashi mai tsoka, inda muka wato lalubo 'yan wasannin kimanin 25, amma da ya alamu dai lokaci ba zai ba mu da makarantu 25 ɗin ba, illa iyaka mu ɗan ɗauki biyar, bakwai ko kuma 10 waɗanda su ne kan gaba daga Najeriya tun daga mataki na ɗaya zuwa mataki na 25 da suka fi ɗaukan albashi mai tsoka. To har yanzu Victor Osimhen dai shine a mataki na ɗaya, duk da raba gari da yi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Napoli zuwa Galatasaray a mataki na aro. Kai tsaye zunzurutun albashin ɗan wasa Victor Osimhen a shekara guda dala Amurka miliyan 16.96 shine albashin Victor Osimhen.
Sati ba.
Eh, ai wannan a shekara sai ka lissafa dala miliyan 16 so 12 shine zai baka abin da yake wannan, kuma sai kai su bakwai zai baka haka haka, sai kai dala miliyan 16.9 da zai ɗauka a duk shekara. A kai tsaye Alex Iwobi shine ya zo a mataki na biyu, inda yake ɗaukan dala miliyan 5.5 a duk shekara. Wilfred Ndidi yana mataki na uku, inda yake ɗaukan dala miliyan 5.5. A ɗan wasa Samuel Chukwueze daga AC Milan shine na huɗu a ɗaukan albashi mai tsoka, dala Amurka miliyan 4.8 suke ɗauka duk shekara. Kana ma dai Joe Aribo daga Southampton shine na biyar daga matakin ƙasa Najeriya, dala Amurka miliyan 4.6 yake ɗauka. Kelechi yana cewa wanda ya zama sabon ɗan wasan Sevilla ya daga ƙasar Sifaniya yana ɗaukan dala Amurka miliyan 4.4 a duk shekara. Sai Taiwo Awoniyi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ya kasance a mataki na bakwai, dala Amurka 3.3 yake ɗauka. Akwai Calvin Bassey daga Fulham a mataki na takwas, yana ɗaukan dala Amurka miliyan 2.9. Dan wasan da ya zo mataki na tara shine Moses Simon daga Nantes, ƙasar Faransa, dala Amurka miliyan 2.6. Sai Ola Aina daga Nottingham Forest ke ɗaukan dala Amurka miliyan 2.6. Shi waɗannan dai su ne 'yan wasanni daga na ɗaya zuwa mataki na 10 Man Jabir da ke kan gaba a fagen ɗaukan albashi mai tsoka daga matakin ƙasa Najeriya.
Ai ni da na ji kuɗin Osimhen sai na ga ya musu kantaf dukansu.
Ya Wannan haka yake, tazara ce ta kusan dalar Amurka miliyan 10.
Ya musu kantaf saboda daga mai biyar sai mai shida. Da haka in ka na ɗora ma abin da kake da shi kantaf kenan a table tennis. Amma ba abin mamaki ba ne, sai yasa ka ga cinikinsa da Chelsea ma wannan kuɗin ne ya hana yiwuwa.
Shakka babu.
Amma mu a ɓangaren mu wayansu wanda ba su fahimci ƙwallo ba suna cewa laifin agent. Bayan da za a agent ya kai ɗan wasansa inda za a rage ma albashi.
Ba zai yiwu ba.
Shi magana ake ta riba. Kuma Chelsea sun ban mamaki inda za su ba Raheem Sterling kuɗin da ba zai buga ƙwallo ba za su biya yana loan a ƙungiyar ta Arsenal.
Kaga fan 225,000 yana Arsenal din za su dinga biya Su ba da 100.
Kuma su Arsenal su ba da 100. To sai a nan nake ganin rashin wayan Chelsea da ba su yarda ba cewa su ba Osimhen ma iya abin da yake ɗauka a Napoli, a ce ma sun ce wai sai dai ya rage. Amma ni inda na ga kuskuren yaron guda ɗaya ne, bayan da za a yi Al'ahali su ban wannan tayin da suka bashi, wayan tsaya wayan kalli cewa wani Ballon d'Or ko in kalli wayo zan buga bal a Europe. Me yasa zan je Europe din? Me yasa ma nake ɗaukan kariyar ƙwallon? Bayan suna in dai ba a samun kuɗi ai ba zan ba.
Kaga dai yanzu daga fan 50,000 da Ivan Toney yake ɗauka a Leicester, a Brentford, fan 50,000 ne duk sati albashinsa. Yanzu kuma zai ɗauki fan 550,000 Al-Ahli duk sati.
Kuma ba tax.
Babu haraji.
Ba haraji. Shi yasa nake mamakin su Ndidi, ga kuɗin da ya shida biyar, amma kuma in ka ji abin da za a daftare musu za ka yi mamaki.
Gaskiya ne.
Haka ni wannan dan wasan Osimhen ina ganin cewa a je a duba kwakwalwarsa.
To Allah ya kyauta.
Kamar akwai problem bayan da za a yi wannan kuɗin Al'ahalin in ki karɓar su in za a wani a Europe ana ɓaci.
Kariya yake dubawa ina ga.
A'a, zan buga shekara 2 3 zan da Europe din. Ai gashi na ya faru da 'yan wasanni da yawa. Carlos Tevez da Oscar a gurguje sun faɗi wasu zantuka da nake karantawa. Tevez ya ce abin da yasa ya tafi China saboda ya fahimci cewa a iyalansa da 'yan uwansa ba wanda ya ji daɗi. Haka baya so bayansa su ji wahalar da ya ji, yana son sami ilimi mai kyau.
Kuma sai yasa ya je ya karɓo kuɗin, yau gashi suna jin daɗi. Kai ma da wannan ka kalla, amma dai ni a wanda na gaya ma da zantukan da yaro ya ringa wani ife-ife, kamar ina ganin cewa a duba dai kwakwalwarsa yana da problem.
08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shiri kai tsaye. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Sadiq da abokan aiki su man Jabir, barka da safiya.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
To kai da na fi na gizna mai ba su dole da nan garin Kudu ba dango akan layi.
To muna tare da kai dan wami Barcelona.
To gaskiya ne duk mun ji labarai yan wasan Najeriya sun fara jira sansanin atisaye.
Na'am.
Muna fatan insha Allah da za mu samu nasara a wasannin nan guda biyu da za mu buga, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna matuƙar godiya da wannan gudunmuwa taka a kai tsaye. 08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shirin kai tsaye. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abubakar da abokan aiki, barkan ku.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
Na suna Yusuf Konina Koki biyar majalis.
To man Yusuf, muna tare da kai.
Na mun ji dukkanin labarai ƙwarai da gaske dangane da bawa Peru da waga Super Falcons ƙasar shekara 20. Kwarai da gaske wannan abu ne mai kyau, amma kuma an bashi wannan tawaga a ƙwararren lokaci wanda yadda a shawarce ni ne shi gaskiya ba zan karɓi wannan aiki ba duba da kurewar lokaci.
Na'am.
Na hakika magana da Jabir ya faɗa akan Victor Osimhen, gaskiya ya kamata a je a bincike kwakwalwarsa duba da yanayin yadda ya yi karɓar wannan tayi na ita ƙasar Saudiya, kuma yanzu a ƙarshe ga inda makomarsa ta kasance.
Na'am.
Fatan za ku tashi lafiya, Yusuf Kodina Koki.
To muna godiya Malam Yusuf. A bari mu ji mai shigowa na gaba. 08108824966 mita 94.7. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mana Abubakar Sadiq.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
Ina muku fatan alkhairi dukan ku.
Muna godiya, muna ji.
Sai ta fashe ne kan TV shan lemo.
To man ta fashe, muna tare da kai.
Yawwa, labarin da ya ja hankali na musamman Osimhen da ya nemi mafitar shi.
Na'am.
Eh, Allah ya sa can in ya fi inda ya baro alkhairi.
Amin.
Sai ta fashe ne kan TV shan lemo.
To muna godiya man ta fashe. Man Jabir, sakonnin wajenka.
Sadiq, nan saƙonni ne na fata alkhairi wanda sai dai a gode wa Allah, kullum ba a iya karanta duka. Akwai su Awwalu Figo, akwai Salisu Sa'ad Fegin Malu, akwai irin su Labaransi Gama, akwai irin su Rayyanu Haruna Marke, Anas Mariri, Ayuba Sa'adu Zage, Ali Sume Tiki Taka ya ce a gaishe ka. Akwai Ali Sauna Abba Perez da sauransu dai.
Muna godiya.
A kullum ba za mu taba iya karanta duka ba, dai awa ɗaya kullum za a ringa warewa ta karanta sako a ƙiyin labaran.
Na'am, to man Ashiru Gidan Tudu.
Tuna akwai wasan da za a yi tsakanin Oscar Wonders da Gidan Ruwa a filin Gidan Mariya. Muna matuƙar godiya daga wato Muhammad Nura Yelo, ya ce daga can jihar Gombe yake kallon mu kai tsaye, yana mana fata alkhairi. Muna matuƙar godiya da 'yan uwa da suka ci gaba da turo da sako. Jama'a, assalamu alaikum.
Kuma sauraro, mun cinye kimanin sa'a guda da aka ware wannan shiri. A za mu ja labulensa, sabon shirin na nan tafi a gobe da misalin ƙarfe 11. A madadin ni Abubakar Sadiku da abokan aiki da suka dafa a matakin fashin baki tare da shiri, a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun bar ku lafiya.